Na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Akwai abin da yake faruwa a Facebook, saboda an yi ta kira na akai jiya, ana jan hankali na akan cewar an ga wani account a Facebook, an yi posting account ɗin da yana ɗauke da sunana da abubuwa na page ɗin, wanda kai tsaye idan mutane sun gani za su yi tunanin cewar ni ce. Ana kushe aƙidar wasu, kamar irin muna da aƙidodi da dama, muna da Izala, muna da ɗariƙa, muna da Shi'a da dai sauransu. To daga ɗaya daga cikin aƙidun nan sai aka je aka yi rubutu akai, aka saka hoto na, aka yi rubutu ake sukar aƙidar wasu, wanda ni ba ɗabi'a ta bace, babu ruwa na da taɓa aƙidar kowa. Kawai ni musulma ce, na yadda da Allah, na yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yadda da abin da na yadda da shi na musulunci. Mutum yana can yana yin aƙidarsa, ina nan ina yin aƙidata, bana kushe aƙidar wani saboda babu ruwana a ciki, ba hurumi na ba ne. Kuma zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Saboda haka waɗanda aka kushe aƙida, ku yi haƙuri, wallahi ba ni bace, ba ni da alaƙa da account ɗin, ba kuma ni da masaniya akai. Sannan dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu buɗe account da sunan mutane kuna ɗora abubuwan da kuka ga dama, ku san cewar wallahi wannan abin da kuke zalunci ne. Sai ku je ku yanki bidiyo, mutum ya ɗan fara magana kaɗan, ba za a ji ƙarshen maganan ba, sai ku je ku yi wasu rubutu a kai yadda za ku ja mutum zagi, ko kuma ku yi rubutu ku ce yau zan yi, mutum zai yi rabon kuɗi, saboda ba ni kaɗai ba, mutanen mu da yawa an yi musu haka. Kwanan nan ma na ga ɗaya daga cikin mutanen mu wani ya fito ya yi ƙorafi akan wannan abin. To kuna yawan yin haka, sai a ɗauki hoto na misali a saka, sai a ce mutane su aje account number za a yi rabon kuɗi. A TikTok an fi min wannan abin, mutane su ta tagging ina, ko kuma idan na zo ne wani posting su zo su ce ai na musu alkawari zan ba da kuɗi, na sa sun ba da account, na musu ƙarya, ba kuɗi zan ba da ba. Ni bana rabon kuɗi a social media, ban taɓa cewa kowa ya saka account number ɗin shi ba. Dan girman Allah, masu buɗe account da sunan mutane, ku ji tsoron Allah, ku daina. Idan har kuna ganin cewar hakan soyayya ce, wallahi ba soyayya ba ce, ƙiyayya ce da zalunci, saboda kuna yin abin da zai zubarwa da mutum mutunci ne. Mutum yana iyakacin ƙoƙarin shi, sai ku je ku ɗauko maganar shi, ku ɗan yanki kaɗan, ku saka hotunan wasu mutane a kai, ko ana zagin wani ko ana zagin wata, sai ku ɗauki maganar mutum, sai ba za ku kai magana har ƙarshe ba, sai kai tsaye idan wani ya gani ya zaci da shi ake. Ko kuma can aje a zage ni a wani can, kai aje a zage wani a wani waje, sai a ɗauko hotuna a saka a nuna kamar ni ake zagi. Kuna ɗaukan hotunan mutane kuna irin waɗannan abubuwan da su. Wallahi ku sani, idan ba mu san ku ba, kuna can a ɓoye a cikin gidajen ku kuna wannan abin, Allah ya san ku. Kuma Allah ba azzalumin bawansa ba ne, kuma ko ba daɗe ko ba jima Allah sai ya mana sakayya akan wannan abin da kuke yi. Mutum yana iyakacin ƙoƙarin shi wajen ya ga cewa ya kiyaye mutuncin shi, ya kiyaye al'adun shi, ya tsare mutuncin shi da na iyayen shi, ya tsare abin da zai jawo mishi zagi a idon duniya. Sai ku zo ku rinka ɗauko irin waɗannan abubuwan kuna saka don ku jawo mutum zagi da tsinuwa da Allah ya isa. Wasu ba su da uzuri, daga sun ga abu, in dai sun ga hoton mutum ne akai da irin sunan shi, kai tsaye za su ɗauka shi ne, wanda hakan zalunci ne. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina. Ku ji tsoron Allah, ku daina. Idan ba za ku daina ba, ku ci gaba da zaluntar ku da zaluntar mu, Allah Ubangiji zai tsaye da mu a gaban sa ranar gobe kiyama. Allah zai bi mana haƙƙin mu. Ku daina. Ni duk wanda yake wannan abin da sunana, bana tare da shi, ban kuma yadda ba, ban kuma yafe masa ba. Idan kai kana gadaran kai masoyina ne, saka buɗe account da sunana ko kuma kake wasu abubuwa da sunana da hotunana, wallahi ni zalunta ta kake, saboda kana saka abubuwan da ni bana sakawa, kana saka abubuwan da idan an gani za a zaci ni ce, kana ɗaukan abubuwan da bai kamata ba ka saka domin ka ja min zagi da tsinuwa da Allah ya isa mutane. Ni da kuka gani na, wallahi babu abin da nake tsoro sama da haƙƙin wani. Ina ji da ina gani ina sane, ba zan iya cin haƙƙin mutum ba wallahi. Ba zan kuma iya zaluntar wani ina ji ina gani ba, saboda ina jin tsoron haɗuwa da Ubangiji na. Dan girman Allah ku daina. Idan ba za ku daina ba, na bar ku da Allah, na bar ku da fitowar rana da faduwarsa. Kar a damu da ido na, ciwon ido nake kwana biyu na lura idan na postin za a zo a ce me yasa me yake kuka kika ko kuma menene. Dama ido na kullun yana da maiko a ciki kamar irin hawaye, haka halittan ido na yake ga waɗanda ba su sani ba. 90% idan na bidiyo za ku kalli wannan maikon a cikin ido na. Jan da idan ya kuma kwana biyun nan ina dan fama da ɗan laluran ciwon ido ne, amma lafiya ta kallau 100%, ba ni da damuwa, alhamdulillah, ina cikin godiyar Ubangiji. Na gode, ina yi wa masoya na fatan alkhairi. Masu buɗe account da sunana suna zalunta ta, na barku da Allah, na barku da fitowar rana da faduwarta. Idan kuma kun daina daga san da kuka kalli bidiyo ɗina, na yafe muku. Na gode.
Subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.